Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ai a wani platform ya ci zaɓe? A jar hular Kwankwasiya ya ci zaɓe ko ku a Abdullahi Sani Rogo ya ci zaɓe?
Muna nan mun kafa kwamiti, za mu yi zagaye, duk wani cancanta za mu ce ga wanne ya kamata a bawa takara.
Ai ba gwamna ɗaya ko biyu ba ko uku, gwamna biyar ma an yi a Kano ba za su rufe ayyukan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba.
Kowanne zama yana da allowance, kai ma ko mai girma gwamna ka kalle su da tausayinka da jin kanka, kai musu allowance.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salo mai kama da dawo da ita cikin hayyacinta, a wannan Talata kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP ya fara ganawa sirri a shalkwatar jam'iyyar da ke Abuja. Zaman dai wanda aka fara shi tun da misalin ƙarfe 11 na safe ya mayar da hankali ne kan yadda jam'iyyar ke rasa magoya baya a ɓangarori daban-daban, wanda ko a baya-bayan nan an hango yadda gwamnan jihar Delta da sauran masu ruwa da tsakin PDP jihar suka yi kome zuwa jam'iyyar APC. Tun gabanin wannan dai dama akwai masu goya wa APC baya wanda jam'iyyar ke tuhumar su da yi mata zagon ƙasa a matakai daban-daban. Ga misali, tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da ake ganin yayi ƙaurin suna wajen ƙalubalantar jam'iyyar tasa tun gabanin zaɓen 2023, har ma ake kallon APC ta saka masa da kujerar ministan Abuja. Wannan dai ta sanya 'yan gargajiyar jam'iyyar irin su tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido na cewa ƙoƙarin rusa PDP wani tsari ne na karya ƙashin bayan ci gaban demokaradiyya. A cewar sa, kamata ya yi shugaba Bola Tinubu ya ƙyale 'yan siyasa su gwabza da jam'iyyar APC, ba wai dabarar sanya 'yan jam'iyyar hamayya aljihu ba. Da yake dai batun sauyin jam'iyyar shi ne ke zaman batu mafi jan hankali, hatta a nan Kano ma dai an hango yadda wakilin Rogo da Ƙaraye Honorable Abdullahi Sani Rogo ke wasu jawabai inda a ciki yake bayyana dalilin su na ficewa daga jam'iyyar NNPP tare da kome zuwa jam'iyyar APC, har ma aka jiyo shi na cewa sun ɗauki wannan mataki ne a wani ɓangare na cika alkawarin da suka yi yarjejeniya. Wannan dai ta garzayo da matasa irin su Abbas Shehu Dan Sumal shigowa tare da faɗin yana da tambaya game da waɗancan kalamai.
Abin mamaki ne da takaici a ce ɗan majalisar Rogo da ike magana akan cika alkawari. Gaskiya ne, babu laifi in sun cika alkawari koma wasu jam'iyyar APC, amma abin da muke so ba mu gane ba ko ba mu fahimta ba, sun cika alkawari, an karɓi hakkin mu 'yan APC an ba su, to mu kuma haƙƙin mu 'yan APC shi kuma ina za su kai shi? Sannan yana so ya ce duk wanda yake da shari'a a gaban shari'a idan ya biyo ta hannunsu ko bai da gaskiya, in zai da APC za a iya sa halemar su yi mashi ma alkawari kenan. It means a matsayinsa na lawmaker wanda yake yin doka, har shi zai zo i kalli mutane i ce wai shari'a da aka yi ta gwamna ai ba ci suka yi ba, ko wata alfarma aka yi aka ba su don su shiga jam'iyyar APC. Wannan abun kaico ne, abun kunya ne a siyasance.
Aka ganin cewa tunda yana daga cikin waɗanda ake rufe ƙofa da su, ko bayanin da ya faɗa haka ne?
Abin da muke mamaki ne, lawmaker fa mai yin doka, kaga abin da yake nuna ɓangaren shari'a, it means akwai wasu mutane da suke bayan shari'a.
Ko dai baka fahimci abin da ke nufi.
Shi dai kai ya zo to yi mana sabon bayani mu fahimta. Kuma da yake maganar cewar an ce sa jar hula bai sa ba, da zai burge ni. Ai a wani platform ya ci zaɓe? A jar hular Kwankwasiya ya ci zaɓe ko ku a Abdullahi Sani Rogo ya ci zaɓe? To idan Abdullahi Sani Rogo ya ci ko a Kwankwasiya, ya sauka daga zaɓe, rubuta wa INEC na sauka daga kan kujera, a zo ai sabon zaɓe, sai ya tsaya Abdullahi Sani Rogonsa ya ci zaɓe. Sun zo za su wani shigo mana jam'iyya suna ta wani damu mutane. Mu ba ma neman irin wa'annan a siyasa. Muna kira ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu kafa kwamiti mai kwari, mai kwarin gaske, a zuba muhimman mutane, a je a rarrashi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya da jam'iyyar APC, domin mutukar a hannun Gandujiya ne APC ba za ta taɓa cin jihar Kano ba.
Baka ganin idan ya shigo kuma rikicin zai ƙara ɗauka wani sabon salo?
Ba wani rikici, ai mai gayya shi ike da gari, wanda yake da mutane shi ike da kasuwa, ba.
Ba tarin rumfuna ba. Wallahi duk waɗanda suke Gandujiya in ka ajiye musu akwati ba sa iya cin zaɓen a cikin akwatunan su ko a mazaɓan su ko a local government.
Abbas Shehu ɗan Sumol kenan, ɗan jam'iyyar APC. Ko da dai wasu na cewa nagarta ta shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya ake tururuwa zuwa jam'iyyar, musamman yadda ya kawo tsari a jam'iyyance, wanda a gefe guda kuma ya kawo ci gaba a hukumar kula da tashoshin jiragen sama na ƙasa, kamar yadda tsohon daraktan hukumar Honorable Rufai Ahmad Jila na Alkantara ke faɗi.
Babu shakka shi wannan uba namu kuma kaka namu, jagora namu, mutum ne wanda yake game changer ne. A wannan lokaci na gaya mutane cewa duk inda ya je ana masa kyakkyawan zato zai canja alƙiblar wannan wuri. To alhamdulillahi na bayyana a yau domin in gaya muku a ɗan wannan ƙaramin lokaci da ya je ga waɗansu abubuwa da ya aikata a wannan lokaci wanda ya amfani Najeriya, ya amfani kuma 'yan Najeriya, ya amfani kuma ma'aikatar da aka kai shi domin ya yi wannan aiki.
Wacce ma'aikata kenan?
Ma'aikatar tashi da saukar jiragen sama ta Najeriya, wato FAAN, inda aka bashi chairman board of directors. Daga zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje PhD, farkon abin da ya fara yi, wallahi mutanen Najeriya ba su fahimta ba kuma ba su gane ba, kuma aka bar abin ba tare da an yada shi ba, shine ya lalata shirin ƙoƙarin haɗe tsakanin ma'aikatar NCAA, wato Nigerian Civil Aviation Authority, da kuma NAMA, wato Nigerian Airspace Management Agency. Su waɗannan ma'aikatu guda biyu ba za su haɗu ba, domin kamar ɗan sanda ne da ɓarawo a ce su yi aiki lokaci guda, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ɗaya mai laifi ne, ɗaya kuma mai kama laifi. Ma'ana ita NCAA regulatory agency ce, ita kuma NAMA service rendering organization ce. Ma'ana ita tana ba da ayyuka ne wanda za ta tallafa wa matafiyi ko kuma kamfanonin jiragen sama su yi aikinsu ba tare da samun matsala ba. Su kuma waɗannan su suke saita su su yi aiki daidai. Saboda haka ya za a yi ka haɗe su, wa zai checking ɗin wani kenan? Zai zama babu check and balance abu kamar yadda Bature yake faɗa. Abu na biyu, wallahi tallahi ya tarar da ana da matsala ta ma'aikata suna ƙoƙarin tafiya strike.
Yajin aiki.
Yajin aiki. Ya kuma tambaya a wani dalili ne, aka ce a bisa dalilin sabon tsarin albashi. A take Ganduje ya ba da umarni, ya ce babu zancen ɓata lokaci, ma'aikaci mutum ne wanda yake ya kamata a dadada masa da shi da iyalinsa. To ya samar da kwanciyar hankali a wannan ma'aikata. Daga zuwansa ice a fara biyan wannan sabon tsarin albashi. Kuma duk wanda ya sani in zai je tambaya zai ga cewa a wannan watan da ya wuce, wallahi tallahi ma'aikatan airport sun karɓi sabon tsarin albashi. Abu na uku, ya tsayar da wata kitimurmura da aka shirya wa airport ɗin Kano. Airport ɗin Kano ita ce wacce tafi kowace airport daɗewa a Najeriya. A nan ne farkon jirgi ma ya fara sauka a Najeriya. Ya zo ya tarar da wata kitimurmura da aka yi na sayar da gidajen ma'aikata na Federal Airport Authority of Nigeria, mallakin Malam Aminu Kano International Airport, aka sayar da su. Kuma ya tsayar da wannan abu, ya ce kowa a mai masa da kuɗinsa, ba a yarda da wannan abin da aka yi ba. Kuma abin da zai baka mamaki, kowace airport a Najeriya tana da irin waɗannan gidaje. Me yasa ba a siyar da na Abuja ba? Me yasa ba a siyar da na Lagos ba? Me yasa ba a siyar da na Enugu ba? Me yasa ba a siyar da sauran wurare ba sai na Kano kawai? Kuma idan aka bi ƙididdiga za a ga cewa kashi 99 cikin 100 na waɗanda suke zaune a cikin wannan quarters ɗin na Kano, wallahi tallahi ba mutanen Kano ba ne.
Amma daga ina matsalar take ga misali?
To matsalar ba mu san daga inda ta taso ba, domin ita kanta ma'aikatar ta nuna cewa ba ta da masaniya akan wannan.
Honorable Rufai Ahmad Raja Alkantara kenan, tsohon darakta a hukumar kula da tashoshin jiragen sama ta ƙasa. Kuma gabanin barin jam'iyyar APC, bari mu leƙa arewacin wannan jiha, inda dattijo Sani Garka ya shigo da yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Shitu Madawaki Kunci, ina gwanin wani ga gwanin Tumfafi hanya mai haɗin zubatar dole, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ina gwanin wani ga gwanin Yahuza.
'Yan kaba, ina gwanin wani ga gwanin Alasan Uba Idris, ina gwanin wani ga gwanin Kakkasara, ina gwanin wani ga gwanin Ɗan Bayero, ina gwanin wani ga gwanin Santoriyan mu ta Arewa. Lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman yi kai mana university da mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Mu ɗan bata 'yan gata ga stadiya kai mana irin ta ƙasar waje, sannan ga ringiro kai mana a ɗan bata wanda aikin jiha ne amma kai.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC. To amma a wurin ɗan miji Suya Gora da ke zaman jagoran ƙungiyar Abba Dingayi na jihar Kano, ya shigo da faɗin tabbas sai sun yi taza da tsifa domin dai gudun yin kitso da kwarkwata a kakar zaɓen 2027.
Dole ne mu shiga 44 local government domin zakulo mutane wanda suka riƙe amana mai girma gwamna da mai girma jagora da al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna, muna gode ma, kuma wannan ƙungiya ta Abba Dange na jihar Kano ƙarƙashin ni Muji Suya Sport Gora, wallahi muna nan mun kafa kwamiti, za mu yi zagaye, duk wani cancanta za mu ce ga wanne ya kamata a bawa takara. A tsarin nan ba wani mutum wannan isa yi mana laɓe ya zo da shan kai wai ka ce ka zo kana son takarar dan majalisar jiha ko na tarayya. Duk wani iya abin aiba masa za mu yi masa. Mai girma gwamna, muna gode ma bisa da kake taimakon jama'a, da kake taimakon yan jam'iyya daban-daban a tsarin nan akwai a jihar Kano. Amma mai girma gwamnan jihar Kano, ya kamata wa'annan MD MD su zo su gaya mana da wa suke taimaka. Kuma shirin nan in sun yi abin da ya kamata mu za mu zo mu faɗa. Da wannan muke so mu kira da Ali Haidar Dorayi, ka dubi girman Allah ka dawo tsarin Kwankwasiya. Ali Haidar Dorayi, kai mutum ne dan gwagwarmaya, mutum ne kai na matashi na matasa. Wannan tsarin na APC ba naka ba ne. Ali Haidar Dorayin nan da kake taimakon jama'a, Dorayin nan kamata ya a ce a tsarin Kwankwasiya kake taimakon jama'a. Ali Haidar, irin abubuwan da kake yi a local government ɗin nan ta Gwale, irin abubuwan da kake a Kumbotso, yau wannan Alin da a ce kamar Kwankwasiya yake, to da wannan magana ake ba. Aikin da yake aikin yan Kwankwasiya yake, domin taimakon da Ali yake yi a tsarin nan musamman a local government din Dorayi, irin abubuwan da yake mazaɓar Dorayi, da a ce a Kwankwasiya yake, to da za a fi san yaba masa. Kuma tsarin Kwankwasiya shine daidai da wannan Ali Haidar ɗin nan Dorayi. Saboda ka kai mutum ne dan gwagwarmaya, mutum ne kai mai kifi. To saboda haka muna kira da Ali Haidar Dorayi, ka bar wannan tsarin na APC ka dawo tsarin Kwankwasiya. In ka dawo Kwankwasiya, ina so in tabbatar ma magana takara ta riga ta kare, za a ɗauki takara za a baka, domin kai na mutum ne dan kasuwa. Ai duk nake jihar Kano ya san waye Ali Haidar Dorayi bisa da yake taimakon jama'a. Ko da yaushe ina ka je taimakon jama'a, ina za ka taimakon jama'a. Saboda haka Ali Haidar Dorayi, ka bar tsarin na APC, ka dubi girman Allah ka dawo tsarin na Kwankwasiya domin ka zo a cigaba da taimakon yan jam'iyya. Wannan ƙungiya ta mu fa ta Abba Dingai na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ni dan Miji Suya Sport Gora, wallahi duk wani mutum wanda yake taimakon jama'a muna tare da shi. Ko a wace jam'iyya kake, sai mun je mun bibiye ka, mun sanya za a yi ka dawo tsarin Kwankwasiya, domin lokaci yayi. So muke 2027 mai girma jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa da ikon Allah. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna so in yayi zai kuma yi bujayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai iya ɗan miji Suya Gora ne yake da irin wannan ra'ayi ba, hatta mashawarcin gwamna na sa kai kan harkokin mazaɓu, wato Salisu SP Sani Mai Nage, na cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shiri dangane da tallafar 'yan jam'iyya.
Irin abubuwan da suka gabata a lokacin azumin watan Ramadan, ayyukan alkhairi da ya bujuro su da taimako, musamman cire wannan na mutum 91,000 nan a kullum, haka aka yi ta wannan ciyarwar har Allah ya kai mu ƙarshen watan Ramadan. To muna roƙo Allah ya ɗora masa wannan abu bisa mizaninsa, Allah ya daɗa buɗe ƙirazansa ya ci gaba da yi wa mutanen jihar Kano wannan aiki na alkhairi.
Me abin godiya, daman ba aikinsa ba ne?
To ai la in shakartum la azidanakum. Allah tabaraka ta'ala idan ya baka wata ni'ima ka gode masa, wallahi ƙara maka yake. Ƙarin ni'imar muke nema a gurinsa, shi isa muka zo ma da wannan godiya. Ni'imar ku ita ce, mai girma gwamna, a kalli shugabannin jam'iyya na mazaɓin jihar Kano nan gaba ɗaya, ka umarci shugabannin ƙananan hukumomi su buɗe kwamitoci duka su zuba su a ciki, kowanne ya zama yana da allowance. Kai ma ko mai girma gwamna ka kalle su da tausayinka da jin kanka, kai musu allowance, kuma kowanne in son samu ne mai girma gwamna ya samu abun hawa domin ya ci gaba da tafi da harkar jam'iyya irin yadda ya kamata. A nan nake kira ga mai girma dan majalisar wakilai na karamar hukumar birnin Kano da kewaye, Injiniya Sagir Ibrahim Koki, duba da abubuwan da ya na alkhairi da aikace aikace, shi ma da watan azumin ya kama kowanne shugaba ya bashi buhun shinkafa da kuɗi naira 20,000. Da wannan nake baya shawarar ya fito takarar sanata na Kano Santarar, domin irin su muke nema, masu jini a jiki waɗanda za su taimaki mutane su kuma bijirowa da jihar Kano ayyuka iri-iri, da ya fito mana Takarar sanata na Kano Central a jihar Kano bisa taimakon da yake yi wa mutane.
To shi wanda yake kai kuya da shi?
Kwarai da gaske, ije huta. To mun samu lafsa a tafiyarsa, domin babu tafiyar da bata taimaki shugabannin jam'iyya ba irin tafiyar Rufa'i Sani Hanga. Wallahi ne maka rantsuwa da Allah, a wannan shekara biyun da ni a matsayina ne mai magana da yawan shugabannin jam'iyya, bai taba ba wani shugaban jam'iyya kwatankwacin shinkafa rabin kwano ba, ballantana ya irin wannan abun. To kaga kuma ba aikin.
Yana ba sauran mutane.
A ni dai a zahirance in ma ya bayar, to mutanen da ya kamata ibawan ya kamata su.
To amma Salisu SP Sani Mai Nage na furta hakan ne a gabar da muka jiyo ƙungiyar Kwankwasiya Ilimi Gida-Gida Abba Ka Cika Gwarzo ƙarƙashin jagorancin Rabiu Eme ya kasa yana kai wata ziyarar gani da ido ofishin sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Gwale domin dai shaida irin ayyukan da gwamnatin Kano ke yi a wannan ɓangare. Har ma yayin gabatar da jawabinsa, Rabiu Eme ya kasa ke cewa tabbas jihar Kano ta yi dacen gwamna.
Mai girma Education Secretary na karamar hukuma mai albarka, ramar hukumar da tafi kowace ramar hukuma a wannan jiha tamu, domin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf dan wannan karamar hukuma ne. Mai girma Executive Chairman na SUBEB dan wannan karamar hukuma ne. Mai girma ES, mun zo wannan karamar hukuma mai albarka domin wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Ilimi Gida-Gida. Mai girma gwamna ne a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ya ba mu dama domin mu shiga lungu da saƙo na Portfolio Local Government domin mu nemo aikace-aikace na wannan hukuma da take ta ilimi, domin mu shaida wa al'umma wannan aikace-aikace da ake. Mai girma ES, wannan tsari namu na Kwankwasiya yana alfahari da ilimi, kuma duk duniya ta shaida cewa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine gwamna tilo a Najeriya wanda ya fi bawa harkar ilimi kulawa. Shi yasa wannan ƙungiya ba ta ƙasa a gwiwa, take da ƙarfin gwiwa domin tana da abun faɗi. Duk inda ta ji takan ga aikace-aikace na mai girma gwamna. Shi yasa a wannan ƙaramar hukuma a ƙarƙashin wannan ministry ta education da yaddar mai girma Dakta Gwani Ali Haruna Makoda muka zo wannan ofis naka mai albarka domin ka shaida mana, mu kuma mu shaida wa al'umma irin aikace-aikace da mai girma Balaraban gwamna yake yi a jihar Kano da wannan ƙaramar hukuma taka mai albarka. Don muna alfahari da wannan ƙaramar hukuma, ƙaramar hukuma ce ta mai girma gwamna, kuma ƙaramar hukuma ce ta Kwankwasiya jajirtattu, kuma gashi Allah ya sa an kawo ka matashi jajirtacce wanda 'yan ƙaramar hukuma Gwale suke alfahari da kai a wannan harka ta ilimi. Shi yasa ba mu ƙasa a gwiwa ba, da ƙarfin gwiwanmu, domin mun san kai kanka da yardar Allah za ka iya shaida mana abubuwa da mai girma gwamna ya yi a wannan ƙaramar hukuma.
Kammala jawabin Rabi Eme ya kasai ke da wuya sai sakataren ilimin karamar hukumar Gwale Alhaji Muntari Inuwa shi ma yayi nasa jawabin.
Ni'ima ta farko da Allah ya bamu jajirtacci jagora abin koyi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda duk wata harka da take tafiya ta ilimi da ci gaba a jihar nan to shine initiator ɗinta. Ma'ana koyi da shi muke yi. Sannan ni'ima ta biyu da Allah ya bamu mai girma gwamna, gwamnan ilimi, gwamnan yara 'yan firamare, gwamnan mata zawarawa, gwamnan mutanen Kano gaba ɗaya. To wa'annan ni'imomi guda biyu da Allah ya mana sai dai mu wa Allah godiya, wanda mutane alƙalai ne kuma shida ne. Muna magana ta ilimi. Ilimi a Kano alhamdulillah. Dan kowa ya gani a 'yan satuttukan nan irin girmamawa da aka yi wa mai girma gwamnanmu, saboda yanda ya ɗauki ilimi ya ba shi kashi 31 cikin 100 na bajet ɗinsa. To wayannan abubuwa da kuma tun ma kamun wannan shekarar da abubuwan mai girma gwamna yake na kulawa da ilimi da dokar ta ɓaci da aka saka mata, to wayannan abubuwa su suka ja hankalin mutane masu daraja masu son ilimin, suka ga cewa ya kamata su ɗauki mai girma gwamna su bashi kyauta ta girmamawa, wanda a wannan gwamnatin da ta zo ba wani gwamna da ya samu wannan tagomashi sai gwamnan mu Balaraban gwamna. To wannan ita ce ni'ima ta biyu wanda gashi muna cikinta damo damo cikinta, kowa a cikinta yake. Kuma ina so ku fuskanci wani abu, shi ilimi ana cewa gishirin rayuwa, in ba ilimi ba magana. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fitar da mutane ƙasashen waje sun je sun yi karatu wanda a arewa ba a taɓa samun haka ba. Haka shi ma ga makwafinsa, shi ma yanzu mutane an tafi an tuttura su ƙasashen waje. Wato Emis, bari an gaya maka wani abin al'ajabi. Kaga shekaran jiya nan da ka je firamare board zaka gani tun safe a Ina cikin primary board. Gwamnatin jiha Abba Kabiru Yusuf ya ce a nemo masa zakakurai, kowace lokal gamman ana buƙatar yaro guda ɗaya da zai tura wata makaranta, aka biya masa kuɗi na shekara 6. Kuma ice baya so kowa ya ka education secretary, shi zai nemo 'ya'yan talakawa, kowane yaro ɗaya abin da na ji an biya masa wajen kuɗi 100,000 a tamfa 130,000. Sannan aka ce local gamman kuma su sai masa kayan da irin su katifu, su uniform, duk takardar an bayar, kowace local gamman kuma za ta yi. To in ba mai kishin ilimi ba, wa ka taba ji ma yayi?
Alhaji Muntari Inuwa kenan, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Gwale, kuma gaba ce da matashi Honorable Abdulrashid Sabi Kanwa ke cewa lokaci yayi da idanu za su buɗe a demokaradiyyance, musamman kan batun ayyukan raya ƙasa da ya ce sun gaza gani daga gwamnatin Kano.
Lokaci yayi da ya kamata 'yan aƙida masu makauniyar soyayya idan su ya buɗe su farka, kamar yadda Allah ya taimaki su Kawu Sumaila suka farka, idan su ya buɗe suka tafi inda alkhairi yake. A baya 'yan Kwankwasiya lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje babu abin da basu ce mana ba, sai gashi Allah ya ara musu dama ya ba su gwamnati, amma talaka babu abin da yake amfana daga wannan gwamnati sai gashin kuma da ake masa.
Baka ga tituna, fitilun kan titi da sauran aikace-aikace?
Na ga dai fente-fente da face-face da kuma 'yan fitilun da kai magana, amma wannan aiki ne wanda bai wuce 'yan majalisu a ce su suke yin sa ba. A ce gwamna ka shekara 2
Amma me ya hana naku gwamnan yayi waɗancan abubuwan da kake lokacin da kuna mulki?
A ce Lokacin da muna mulki yanzu ayyukan Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano, ai ba gwamna ɗaya ko biyu ba ko uku, gwamna biyar ma an yi a Kano ba za su rufe ayyukan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. A ce kana gwamna shekara 2 ka ma tafi ta uku, amma ba ka da wani gagarumin aiki wanda ka sa a gaba ka buɗe shi ka yanka kyalle muka gani. Yanzu ka duba babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya a jihar Kano yau, magana ta ruwan sha, wanda yake shi injiniya ne, madugunsa injiniya ne, amma me suka yi banda taɓarɓara harkar ruwan sha a jihar Kano? Ka duba lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan matsalar ba a fuskance ta ba. Hatta ƙaramar hukumar Madobi da nan ce cibiyar Kwankwasiya, ka duba gani, ba ruwa, ba wuta, ba hanya, kuma duk haka tsarin su yake, tsarin Kwankwasiya.
Hanya a ce tsawon shekaru da cewa babu wani abu da kuka amfana.
Ai saboda ba sharri muke ba, shi isa muke ba da dama a zo a gani idan akwai. Ka duba a gani shi kansa wannan ciyaman din, a ce kana ciyaman na local gamman, amma unguwar da aka haife ka ba ruwa, ba wuta, ba hanya, wadda yake transformer da take.
In me ya haɗa ciyaman da waɗancan aikace-aikace?
A to shi ba aiki shi me yazo yi ba, aiki yazo yi ba. A ce kana ciyaman na local gamman, transformer da take haska unguwar da aka haife ka, abin da za a kashe mata bai wuce miliyan 1 ba, amma ka kasa gyara ta. Wadda ba na mantawa lokacin da transformer nan ta samu matsala a baya, Musa Ilyasu Kwankwaso yana Saudiya yana umara, muka kira shi a waya muka yi masa bayanin abin da ya faru da kuɗin da za ta ci. Take turo da kuɗi aka gyara wannan transformer, amma kai ita take haska unguwar da aka haife ka, amma saboda ba ci gaban al'umma ne a gaban ku ba, ka yi biris da ita. Sai abubuwan da ba shi talaka yake buƙata ba, wadda bisa zargin da muke an ce dama ba kwa zuwa local government din, sai ta taso yaya za a yi a matso kuɗi daga hannun talaka ba, yaya za a yi a taimaki talaka ba. Muke zargi wani cushe-cushen daga tai da masu unguwanni, ba wannan muke buƙata ba. Ku tsaya ku yi wa al'umma aiki, alkawarin da aka ɗauka a cika musu.
Honorable Abdulrashid Sabiu Kanwa kenan, tsohon ɗan takarar kansila a ƙaramar hukumar Madobi. Daga ƙaramar hukumar Bunkure kuwa, hadimin gwamnan Kano kan harkokin majalisa, Honorable Balaraba Ozil ne ke faɗin ya kamata a rinka sara ana duban bakin gatari dangane da shugabancin yankin kan sha'anin kasuwa.
Ya zama wajibi ba da shawara kan harkar ta karamar hukumar Bunkure. Ciyaman, dole mu baka shawara kan harkar kasuwa da su lalle lalle sai ka rushe. Rushe kasuwa ba alkhairi ba. Rushe kasuwa ba ci gaban mutanen bane, tunda mutanen ba sa so ba su damu da nan ba. Rushe kasuwa sun kaddara akan cewa ci gaban ka ne, ka bar su, wata ran za su gane gaskiya. Amma mutanen mafi akasari masoyan mu ne, masoyan mai girma gwamna ne. Da haka tunda mutanen sun kafa an tsarsa a bar su haka, a bar su, ba a mulkin mallaka, ba a dole. Mutanen tunda mutanen mu ne, ba mutanen da kunta ba, ko ba mutanen bane, bai halatta mu kuntata musu ba. Da haka ciyaman, magana kasuwa ka kau da kai, tunda sun kaddara ba samu bane a gurin su, rashi ne. Kai ne kake so za ka yi wani abubuwa a gurin dan biyan buƙatar ka. To kai hattara mu hakura da ni da kai dan masa mu haɗa kai, tunda duk jami'an gwamnati ne, mu kallato abin da yake gaban karamar hukumar Bunkure. 5 km nan da aka zo aka bambare cikin tsakiyar garin Bunkure. Bunkure a cikin tsakiyar ruwa take. Duk sana aka ce yau ruwan damuna ya sauka a Bunkure, akwai gagarumar rigima tsakanin hanyar ruwan da zai fita da ruwa zai fita. Da haka ciyaman, ka rabu da aikin, ka zo mu aikin da ya kamata a zo a taimaki al'umma, taimaki yan karamar hukumar Bunkure, inda ko da kai ko baka za ce sun gode maka. Amma magana fa aikin kasuwa in kai ba ci gaba bane, wannan tawa jam'iyya ne kuma lalata al'ummar da suka zaɓi jam'iyyar nan ne. Da haka abin da muke so ka fuskanta ciyaman, shawara muke baka, ka zo ka kauda wancan, ka zo mu Haɗa kai mu zo mu taimaki al'umma, mu taimaki mutanen da suka taimaki mai girma gwamna, mu zo a yi wannan aiki. Amma maganar kasuwa ka ajiye ta, amma an kace sai ka yi, mu ba za mu hana ka ba, amma za ka gani a ƙwarya ka kai da yake neman mutane, kai da yake neman takara mai girma a gaban ka, amma kai yake mutane mulki. Da haka shawara nake baka, ko kai da shawara ko kai da kiyayya ce, amma tun da ka je sai ka aikin kasuwa ka je ka yi, za ka gani a ƙwarya ka suna nan.
Honorable Balaraba Ozil kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin majalisa. Kuma gabanin mu yi sallama, a madadin wannan teburi muna mika ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa har ma da abokan gwagwarmaya na Malam Umar Liman Dan Fulani bisa rasuwarsa a wannan rana, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.